اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله يا da Allah ya sake nuna mana wannan shekara a cikin wannan wata, cikin wannan sati, a cikin wannan rana, a cikin wannan lokaci da muka taru a cikinsa don taya juna farin ciki. Da farko a bisa samu shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan na biyu, da sake taruwa a bisa ambatan shugaban duk ɗariƙun sufaye baki ɗaya, kuma shugaban waliyan duniya baki ɗaya, Maulan Musho Ahmad Fasi da Allah ta'ala. Sannan masake haɗuwa a bisa wato ambato ko nuna soyayya da nuna farin ciki da ƙauna a cikin abin da ya shafi tarihin Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ta. Alhamdulillah, yan uwa, na samu sahibina sai kuma da Lolo da ake masa tambari da mai diwani, kuma ya tabbata mai diwani. So da babu yanda za a yi a nuna ko hira ta baki da baki ku gama bai kawo ma baitin Shehu. Wanda ya ishe shi arziki a duniya, ya kuma ishe shi arziki gobe kiyama. Kamar da ya faɗa, ba shi kaɗai ba, ba ni ba, kusan a wurin nan wuri ba zan iya nuna wanda baya alfahari da Shehu Ibrahim. To Allah mun gode, ba don nasaba ba, ba don ilimi ba ko wani wayo, da abu ne da ba a siyansa da kuɗi ba. Ina ya ce daga Allah, to Allah mun gode. Ta a rubuta saboda haƙƙi na lokaci da malamai kusan da abin da za a faɗa, Malam Aminu ya kwararo shi, ya shayar da mu Shehu a iya zuwa dama, ya ɗora akan halifar Shehu Ibrahim, wanda duk faɗin Najeriya, komai ƙasaitacce a Najeriya, babu kamar sa Muhammadu Sanusi. Tunda ai magana ce ta gausin zamani, magana ce ta Shehu Ibrahim, wanda babu son zuciya ko ya sani a cikin ta. Gaskiya da gaskiya ce. Tunda ko a Senegal da Shehu zai shiga Madina ta Kaula, ai ya ga ya tara sahabbai da shi Shehu Ibrahim. Farko ga sai dai Ali Sisi, ga Hassan Dam, ga ma Abduliyan, ga Ulul Nahawi, an fahimta, ga Umar Tori, ga Usman Jai, ga Abubakar Sulun Bai dan uwansa, duk sahabban nasa ga gausa ne. Ce a sanar da wayannan sahabbai nasa zai yi bakon da duk duniya ba shi da kamarsa. Saboda zuwa khalifa ne aka fara gina bene a Madina Kaula. Ku riƙe shau daman Najeriya kuka ce Kano ƙasarsa ce. Dan kai in bako ne ka zo Kano tare aka yi Kano a na aka fi Shehu. Saboda ko kuwa bai fi Shehu iya sa babbar riga ba ko? Ko ba kayan su ba ne. Buwa wanda shi ne ya fara yin babbar riga. To bai fi Shehu iya sa babbar riga ba. Ko? Mun lissafa babbar riga ta Shehu 400 zuwa farko da 50. 450. Gidan tara ne, to ramzu kuma na biyu wannan ramzu kuma ai sai ku. Gidan tara ne ko? To amma rigar wannan hoton ba ita ce a wannan hoton. Kafin 450 ma akwai 250.
Lokacin da kamar da malami ke gaya mana, to na kuma gidan bakwai. To malami ne wannan, ai kaga sai mutane shehu wannan ransu ko ai sakandame ne yake fitan mana, kuma duk fa'idodi ne. Tun lokacin da wanda yake ɗauko mana bayani a da riga ma in za ka yi suna ko ɗaurin aure sai ka je ka aro. To shi tun kusan a wannan zamanin ya ɗibo wannan zamani. Dan a duniya baki ɗaya ba a samu mai yawan kayan shehu na sawa ba. Ko sarkin Kano ba da yawan kayansa. Ka san ko sarkin Kano a Afirka ba sarki kamar sa. To, sa Muhammadu Sanusi ne ɗauko magana. To abin da Malam Amin na samu yana faɗa, wato abin da aka duba, hukuma can asali, ka ɗauko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tara sahabbai, yake gaya musu cewa ina muku bishara ko ina taya duniya farin ciki da wani bawan Allah da zai bayyana a cikin wannan duniya a kusan ƙarshen zamani. Saboda haka duba liman adraka qarnan rabi'ata asharata. Ku duba wannan ƙarni, ƙarni na 14, zan dawo a cikin wannan zamani, amma ta cikin wani wani ba za da kansa. Zan dawo cikin wannan duniya, amma ba da sura irin wannan ba. Zan yi tajalli, zan bayyana a cikin wani bawan Allah. Sabai suka mamaki, za ka dawo? Mana ce zan dawo. Aka hau lissafi tun da ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, daga Hussein al-Farani ga su fita. Tun iya ciki mahaifiyarta ke samun labari daga bakinsa iya cikin ta. To ga sai Imam Malik ma mama Shehu Ibrahim suna magana da iyayen suna cikin cikin su. Balle kuma Shehu. A Shehu ya bayyana a duniya. Abin sha'awa, iya shekara 9 ga jere ta yi aikin Makka. Iya shekara 9 daga Madinarsa ko daga Kaula zuwa Kosi kilomita 5 ne. Yan uwansa in za su je gona ta mahaifinsu tafiya awa 1 ce, amma shi minti 15, 15 kwata ya je wannan gona. Kuma da ya hau kan bishiya kamar wasa, ga ɗan uwansa Muhammadu Zainab a ƙasa. Sai ce alhamdulillah, ga ni a Dakar zan hau jirgi, ga shi na hau jirgi, na sauka ainihin a Saudiya, Jidda. Sai ce ga na Madina, ga ni na ziyara, na tafi Makka, ina ɗawafi, ina ɗawafin kudumi, ga shi na tarbiyyar, na ɗau niyyar umra. Ƙarshe ta ce na gama aikin Makka, sai ya wata takarda a ƙasa. Ya shekara 9. Tara ce. Kaga ka buga zai zama ismu da azam ba. Ya shekara 20 zuwa da ɗaya ya gama duk wani ilimi. Wurin an ya fara yi da shi duniya ta fara sanin wane ne wannan. 22 ya yi aure, 25 ya aure, iya 25 ma ya hau gausi. Kuma duk abin da faɗa sai ya yi. Saboda wancan magana ta manzo Allah. Isa ya ƙi tabuwa. Isa shi kansa iya mamaki da ɗauko diwani da malamin ya karanta mana. Sai da mai kuma diwani da bayan an rubuta tun ba masa suna ba. Sai da yanzu aka faɗi manzo Allah da ba a cikin ya duba, ya duba, shau ya ɗauka ya kai garu ya kai bango, sai da yi gune. Sai ya riƙa tambayar ka, don Allah dama haka aka faɗi manzon Allah ne ta. Saboda ba shi ke yi, tajallin Allah ne, tajallin manzon Allah ne a harshen. Duk mawaƙin duniya irin su Busiri shi ne ƙarshe dai ko? Kamar da shi yake yaba masa, yake cewa fa ma tarakal Busiri qaulan li qa'ilin wa ka'abun wa hasal madihi takallam. Ga su na bahani, a wasu na bahani. Ga su na ishiriniya.
Amma duk waɗannan mawaƙan, kai ka koma can ma a halarin manzon Allah. Ka ɗauko tsarin yabo. Kabu ɗan Zuhair, Abdullahi ɗan Rawaha, ka ɗauko Khansa'u. Duk in za su yabi manzon Allah sai sun yi sai sun kai sun kawo, sun ga abin da ya kamata su faɗa. Amma shi Shehu harafan da suke zuwa su jero. Idan wacce ta kowace dacewa ya ɗaura. Haji ke aiki. Isa bai yabansa babu irin su a duniya. Babu yabo kamar da Shehu. To, malamin ya ɗauka maganganu wanda babu lokaci. Amma dai ala ayi halin alhamdulillah. To kusan da ƙarshe, kamar da malamin ya yi bayani. Duk ƙasaita wani shehi a ƙasar nan baya wata Gibrima. Ko? Wanda jihazu da yi, ka san abin mamakin gidan shehu, mahaifin Shehu, kamar da khalifa wan Shehu yake ba da labari. Yace mahaifinsa ya sunnanta masa wata sunna da za ta haɗa kansu. Su iyayen Abdullahi. Yace wajibi lokaci bayan lokaci babba ya tashi je ya gaida ƙaninsa har gida. Shi ko dama ƙani kusan wajibi ne in ya samu lokaci ya zo ya gaida yayansa. Saboda a samu zumunci. Ba wani ƴan ubanci, a yi soyayya don Allah. Ba irin wannan khalifa ya tasan mai gidan shehu. Iya zuwa ƙofar gidan shehu an tace Shehu ya shiga cikin gida, amma ya ajiye jihazu na Gibrima a gefen kujera. Da izo ka san malami da littafi. Aka ce aka maka lawo ai Shehu ya je shiga, amma kamar ana ganin kamar kama ruwa zai fito. Sai ɗau littafi sai yake duba jihazu. Sai ce ikon Allah. Ya ce kun ga littafin wani bawan Allah. Amma ba dai ba ya su. Ya ce ya fito ya ce ba ya wani littafin waye? Ce littafin wani bawan Allah. Mutumin Najeriya. Kaga Shehu ba ya ce a Najeriya. Ya ce Najeriya. Ya ce to ba yes. Da Allah ka daina wahala kanka. Ka ga mai littafin nan? Na ga alama kamar lafazinsa kamar a kusa yake. Kuma ya mutu bai ji ba da mutuwa ba. To mai littafin nan in iya da yake shi ne ya cancanta ya zama gausun zamani ba kai ba. Ya ce haba ya maulaya. Mai littafin na almajiri na ne. Ya ce me kake faɗa? Ya ce ina gaya ma almajiri na ne. Ya ce abin sha'awa kuma da shi ake da'awatul jafala. Na zo da shi gaban ka ma ya gaishe ka. Ce la ilaha illallah. Ita aka bai yadda ba. Ce to ba yes. In kana so in yadda mai littafin nan almajirin ka ne. Tunda ka ce iya gare mutumin Najeriya ne, mutumin Najeriya ne, ka kirawo shi izo ga ni ga kan gashi. In a gaba na ice ya sallama ma, daga yau, daga lokacin da kai kasu zamani. Ka gani? Hujja suke nema. So da haka Shehu ya sa aka murɗa waya irin ta murɗa wannan ɗakin nan na Shehu. Aka bugo wa Shehu Mati. Shi kuma aka ce ya buga Faruku Sarki. Shi kuma Faruku aka ce ta san baki Ibrahima ya gaya masa Shehu iya neman sa maza maza. Kawai. To ka san ma qala halin mu illa ajabu wa ja'u. Kamar sabon mazala. Aka ce mazala ya ce ka zo iya kira ka ba zancen ka je ka ce ina zuwa. Take ko suke bi ce. To haka sabon Shehu suke. Ibrahima sai ya ɗau aniya. Ta mota ɗin nan, wani garin ma sai an kwana 3, wani garin sai an kwana 3, sai ran kasuwa ake samun mota. Na da Najeriya har za ka wani sai ran kasuwa mota take zuwa. Haka Jibril mai dinga bi, dinga bi, sai gashi a Madina Shehu, sai gashi gaban Shehu, sai gaisa da Shehu, ya ce kaji kaji abin da ya faru, amma ka tashi mutum wajen khalifa. Suka ta sama khalifa, suka samu khalifa. Ka ce khalifa, salamu alaikum, sai gaisa ce to ga wannan ga littafiyar nan Jihaz Muhammad Al-Gibri. Sai gaisa ce kai ne? Ya ce ni ne. Ce ka wannan ya karɓa duba ce wannan littafin ce ta wani ni ne ka nufin kai kai ta ce ƙwarai da gaske. Da aka lawo ba manta ba saboda yanayin jama'a kawai ai na zo ya wani tafiya ma na gaishe ka. Ce fa nema. Ce ya kuke da ɗan uwan nawa ya kuke da shi dole Shehu.
Ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace wannan ƙanin naka akan kallahu shi ne shehi na na ilimi a duniya, shi ne shehi na ya ɗariƙa a duniya, shi ne shehi na na fitaki a duniya. Ce ba ya gaya ma da afuwa, duk duniya babu kamar sa.
Yes.
Ita ba kake faɗa? Ita ina gaya ma duk duniyar musulunci babu kamar wannan ƙanin naka a yau.
Yes.
Ba kake nufi? Ce na bika masa ya na sallama masa. Ce to shi kenan, na yadda Shehu daga yau kai da su zamanin wannan zamani. So to amma ki direba, ina neman a bada aran mayanin amana. Sarakuna da za ka yi magana da su ko za ka ce ara ma aran mayanin amana ko da za ka kuskure. Ka san basaraki, babban basaraki da babban attaji da babban ainihin malami, in za ka yi magana su sai ka yi shimfiɗa, ba haka ake hawa kan da magana. Yasa Abu Hurairah a gaban manzo Allah in zai magana hadisi sai ya ce manzo Allah abuwa, ya tashi a gaban Abubakar da Umar da sahabban nan baki ɗaya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi maka baiwa, kai mutum ne mai darajar gidan, mutum ne mai babban kai, mutum ne mai mudawwalar fuska, mutum ne kai mai mutunci, mutum ne mai alheri, mutum ne mai son bayi, mutum ne mai kaza mai kaza mai kaza. Sannan sai mazala shi fuda ta ce kuma muna neman alfan ma za mu magana a cikin mazala. Yace ta katon ya Abu Hurairah. Sai ya kwanta da mazala ya ƙara masa farin ciki. Haka ake magana da bai ko hakimi ko mai unguwa ko hakimi ko kace ta kace ko hakimi ko sarki ko kansila ko waye ma, in shugaba ne, in za ka yi magana daga malami in ka so shirya sai kai masa shimfiɗa shi, musamman da Shehu ko an buga ta gaskiya ce. Ai shi ma na wuce da yaudara ni da wayo da hankali wata bula ta yaudare ni ko da akwai manzala ba zai yaudare ka ba. Irin magana Ibn Musayyib zai sai magana Ibn Musayyib wataƙila ya ɗauko lokaci ba da faira ba. Kaga malamai suna masa tambari akan shugaban tabi'ai kamar shi kansa sun tsabukun Allah, amma da ya tumbatsa ne sai ya ce daga yau na yi wa Allah alƙawari a gaban almajiransa ba zan cuci wani ɗan adam ba har da koma ga Allah, amma duk wanda ya cuce ni sai na rama. To Ikrima ba da abota ne ba, ya san sirrin, sai ce ka je ka same shi a cikin almajiran kamar tambaya, ka ce shi faɗi wannan kalma, zai ce shi ne. To ga abin da ya gaya masa. Iya ba da karatu a makaranta sai ilimi ya kirma ya ce aka makan lahu, kai ne ka ba da fatawar cewa kai wa Allah alƙawari ba za ka cuci wani ɗan adam a duniya ba haka koma ga Allah? Ya ce ne. Sannan kuma kai ne ka ce duk wanda ya cuce ka ba za ka yafe masa ba? Ya ce ni ne, duk wanda ya cuce ni sai na rama. Ce to tambaya ka makan lahu. Ce ita ka ce to mutum ne ko kuma kai ne da matarka tsautsayi sai Allah ya sa ka dawo gida sai ya gona akan matarka iya zina da ita, za ka rama? Ce la ilaha illallah mu ce ka cuce ni. To ai kaga zai rama, mutum ne wali zai rama. Shi sa kullum idan ka rufe ƙofa ake so ka buɗe ta dan baka sa abin da zai je iso ba, ko ba haka ba? Yasa Ayuba, annabi Ayuba, idan aka yi rantsuwa a gaban sa sai ce a yanka rago, saboda masifa ce rantsuwa, ai ba sa abin da zai zo ba. To ka gani, to shine ice a bashi aran bayanin amana a gaban wan Shehu. Yace khalifa, ce ina jin ka. Ce da Allah an san wata ƙwaya da ake kira maiwa? Ce na san ta. Ce kuma sannan an san gero? Ce na san shi. Ce to a samo maiwa ƙwaya ɗaya a ajiye ta a gabanka, a nemo gero buhu 100 a zazzage shi akan wannan maiwar, a ce ka nemo ta. Za ka nemo ta? Ce ai ba abu ne ba rayuwa ba. Ce to Shehu Ibrahim ɗan uwanka ya faka buya, za mu zarge ka ba har ba karama ba ce. To ka san Senegal babu izala, sun zurutu garin wani sun bacci ne kawai. Akwai halar nota dogo ne ya girma Shehu abokin khalifa.
Akwai halarar Shehu Lalla, akwai halarar Kurtiya da Hassan Dam dinga yawatawa, iya ganin kamar zai iya hawa kujerar, iya shiga kaular. Idan Shehu ya kalla na dama sai ga rubuta Allahu, na guzo ga rubuta Muhammad. Shi mutum kuma tore shi ta zama ya kama. Ga su Ahmad Mahmud da ya zo kaular ya kalli Shehu, ya kalli Shehu, ya kalli Shehu, ce to magana ta kare. Da ko ta kaza alƙalmi ce a rubuta a kai Murtaniya, ya Allah a raba gadansa, ya gama zuwa bace ne a duniya. Musa ma da warke na shigo shi barka ba lokaci. Shehu Lalla shi ne ya fito bakin kogi, kayan Senegal tana da ruwa. Ya ce ke wannan teku ki yi baya, za yi masallaci a wurin, saboda matsayin mu ya kai a wajen Allah. Take tekun ta yi baya, masallacin ni ma sai da ke masallacin a kawai wajen su kaɗe hankalin mutane ka barin Shehu. Ga irin su Siri Bamba wani suka ja da Shehu mahaifinsa. Faransa suka kama shi, mulkin mallaka, zai a tura shi bauta, an sa shi a jirgin ruwa. Irin tura Faransa ya ce ku taimaka min, lokacin sallah ya yi. Suka ce malam ya same ka akan ruwa za ka yi sallah? Ya ce ko min izini, zan yi alwala, ga sallah ya zan yi sallah akan ruwa. To ranar magana ce wanda hankali bai ɗauka masu a wurin su. Ya ce ko ba shi gani ga ikon Allah. Ya alwala take saboda sallaya, ya hau kan sallaya ya yi sallah ta azhar, bai lime a ruwa ba. Sai to taɓa wannan haɗari, ku sake shi koma. To shi ne mutanen Senegal suke cewa to ku Shehu ku yi wannan, Shehu Ibrahim ya yi wannan. Aka damu Shehu, Shehu ya ce to kuke wannan magana, lokacin da ya shigo da sallah yake sallah, ni nake tare masa ƙasa. Haka yi fama da su Siri Bamba, Nura Ta. Da ƙarshe zan kawo kisa ta ƙarshe, sai na ajiye abu magana. Sai ne ke da magana ma da abu. Bin Amar, ai Balarabe ya zo Kano, irin yawatawa da suke a duniya, ziyaratu sharifai, matsayin na sharifai, jikokin Shehu da jikokin manzo. Shekara 5 baya gida, ya ba da laƙani in Allah ya ma baiwa da irin wannan sayaha ta azabiyar duniya, a kai sako ɗariƙa da sha'anin ainihin addini. Matarka ko amarya ce, in ka mata da laƙanin haka dawo ba ta sha'awa. Shekara 5 ka ajiye mace balarabiya ƙoshashiya shekara 5, ai kaga wannan babu ne ya kisa shari'a, amma su a matsayin su ne kisa shari'a. To akwai laƙani da ya bayar. Ko kuna so in ba ku kowa sai an je muku kuɗi a nan. Malami ba irin ku ba ne za ku ba da sakan jini kyauta. Ko? To, shekara 5 baya Mauritania. A wannan yawo sai faɗo Kano, sai gidan sarki. Sarki sai ya taro kan malamai, ya ce ga ɗan uwanku nan. Abubakar Cota daga Nijar ya kato a Zaria. Ya ta samma tafiya Zaria in shigo ta Kano. Sai ake gaya masa, abu aka maka Allahu, an yi bakon wani balarabe a gidan sarki, kuma abin sha'awa batijja ne ɗan uwanka, kuma sannan ma daga nan sai wuce Zaria, amma gobe ma zai majalisi. Ce a to ai ku zan zauna. Washe gari aka shirya majalisi, ga Abubakar Cuta da manyan malaman Kano. Bin Amar yayi majalisi. Abubakar Cuta yayyayya za a iya gan shi a ranar yi. Sai aka ce to akan kalla ka yi haƙuri, daga nan ma Kano ai Zaria zai je. Tunda Zaria ba mutane kamar Kano, za ka iya ganin sa a Zaria. Shi kenan ku sai ta san Zaria. A can ma da ƙarfi samu ya hannu da Bin Amar. To abin mamaki da sha'awa, ina ya Allah babu ya Allah ji mata. Sai ga Bin Amar a tashar Kaulaha, ga kuma Abubakar Cuta a tashar Kaulaha. Bin Amar ba sa kaya sai kula, sai ga shi bulbulu a tasha, ba wanda ya san shi. Sai ta kusa gaida shi.
Ya ba shi hadiya. Ce daga nan ce gaya Gibrima, ce gaya Abubakar Cota, zai wuce Madina Shehu. Suka yi sallama. Zai wuce Dakar shi bin Amar. Shi kuma Abubakar Cota zai wuce Madina Shehu. Suka rabu a nan. Bin Amar iya sauka a Dakar, Nurutal ya ba Shehu shiga 30. Sannan Khalifa dama abokin Nurutal. Su ne masu masaukin bin Umar. Aka kai bin Umar masauki, ana ta zuwa ziyara, ana zuwa ziyara. Shehu labari sai je masa iya Madinarsa. Sai ce to aiko ya kamata ni ma na je in ziyarci wannan sharifi. Shehu ya shirya tun bayan sallah asuba, ka san babur suke hawa. Zuwa wajen azahar ko 12 rana ne sai gashi a Dakar a masaukin bin Amar. Shehu ya zauna ciki da falo ne, iya zaune a falo sai ga khalifa ya zo ya wuce, sai ya gaisa da Shehu, ba isa shige ba. Shehu iya zaune sai a kawo mutum huɗu a shiga da su ziyara su fito, mutum biyu shiga su ziyara, gungu haka ne. Shehu iya zaune fa. Sai 11 zuwa 12, sai da ƙarfe 1 ta na yamma an aji Shehu, ana shiga da mutane wanda suka Shehu suna ziyara wajen bin Amar. Domin da ya ta yi Shehu ce to gaskiya magana lokaci yayi ko manzo da niyyar kwana ba, zan koma gida, amma da Allah zan ba da hadiya ta a ba bin Amar, gobe Allah ya kai mutum cikin bai da yi zan dawo. Sai ɗauko saifa miliyan 2 ta zamanin Shehu, ya ce ga hadiyarsa. Bin Amar iya kishin gida a ɗaki. Khalifa ya ce to ya Sharif, ƙaina ya zo tun ya samu ganin ku ba, amma yanzu ya ce ya juya, in ya samu dama gobe zai dawo, amma ya ce ga hadiyarsa saifa miliyan 2. Bin Amar iya kishin gide sai ta yi sai ya ce ba kake magana khalifa? Ya ce saifa miliyan 2. Ya ce to magana khalifa, bayan na gaya maka duk Senegal ko gwamnatin Senegal ba ta iya ba da wannan hanyar ta sefa miliyan 2 ba. So da ka gaya wa wannan nan da aka maza maza ka nemo shi gaya masa. Ka ce ina labarinsa. Ragar nake muna labarinsa. Ka ce muna zargin su da abubuwa. Na farko an ce iya rigima da ku ƴan uwansa. So da an ce shi ne Halifa Shehu Tijjani. Ko ya yi sha'awar shi ne Khalifa Shehu Tijjani, wani malami ɗauko bayani a wajen maulidi. Shi ne Halifa Mazala. Kuma Halifa Shehu Tijjani bin Hajji ya gaya masa. Sai baban sa zai faɗi wannan bayani ko? To kuma khalifa iya rigima da shi. Har rigima ta kai wajen Turawan Faransa. Sun zo sun samu khalifa da Shehu Ibrahim cewa kai me yasa kake rigima da ƴan uwanka ne suke da Shehu? Yace tun da rigima da su ba kai wace Allah ya mun nace ni da khalifa Shehu Tijjani. Sai baturen Faransa ce to wai da Allah ku tashi mu je wajen Shehu Tijjani mana araba rigima. To tunaninsa. Sai aka ce ai Shehu Tijjani baya da ya mutu. Yaushe aka ce ai yau shekara wajen 200 da wani abu da rasuwarsa. Sai ce la ilaha, ce da Allah da khalifa wai shi ce me yasa ne ka aka kana da girman ka? Ce bature. Yace mutumin da kuke rigima ma ashe ma ya mutu bai da shekara 200 da mutuwa ya ce rigima shi wanda ai shirme ne. Wa khalifa wai shi shine mawul khalifa ya ce to ai kai mutum ba ka san yadda abin yake ba. Idan muka yadda shi ne khalifa Shehu Tijjani da ni da uban ma duk muna kai sarƙasa su fage nan fa. Ko ba ka girmi ba? To shi bai san yadda abin ke ba tunda ba halin an bane. Ce to khalifa ba labari ka gaya ƴan uwanka, ƴan uwanka ba ya iya rigima da ƴan uwansa shi ne ku kada ka cikin kai khalifa. Sannan na farko ke na biyu ka gaya masa bayan rigima da ku da yake iya rigima da gwamnatin Senegal saboda Senghor sun samu saɓani da Shehu bayan da kansa yake wa Senghor kamfen. Yasa yanzu mu zaɓen mun zaɓi arewa ya daidai. Ko? Ai ne adali ya fi musulmi da ba adali ba a zahiri. Ko ba ka ba? Shehu da kansa yake zagaya hadara ta Senegal.
Iya wa Sanguwar tafiyar, amma a yi sani cewa kuma ba zai hana su ibada ba. Aka yi jejeniya, amma ga lokacin da giyan miki ta ibe Sanguwar, ai kaga zuwa ya ce wai ba za mu juma'a ba, sai su ba da isa ce sai sa nemo Hausa. Ka san yan tafi ne mutanen Kano ko? Sai ka nemo Hausa tankar ruwan zafi ce, ana magana Allah, ana magana ba za a yi magana tankar ruwan zafi. Bisa daga baya ce duk Senegal bai yadda da wani wali ba ne ko wani malami in ba Shehu ba. Duk fita, duk fita suke, amma Shehu shi fita. To an ce iya rigima da gwamnatin Senegal. Sannan na uku an ce daga Dakar, ba ma son wahala ji bin Ahmad. Daga Dakar zuwa Madina sa hanyar ba ta da kyau. Amma ka gaya masa gobe ba sai ya zo, zan ta san ma Madina sai ka masa ziyara. Amma so da ƙarfin hadiya ba, shi ta hadiya aka tashi. Ka san waliyai fanni fanni ne. Mutane fanni fanni ba daga inda ake, akwai inda ake jansa. So share wannan waliyin Hassan Basri ba shi ba. Kaga shi abinci ne shi ma da shi aka tashi. Abinci. Ba ku ci abuwa. Abu nawa kenan? Abu uku ko? Shehu aka san da shi cewa bin Amar ya ce zai zo Madina ziyarce ka. Shehu ka san Shehu. Ka san Shehu ya yi da nama. Fatu da ƴarsa. Aliyu Sisa sahabinsa a wajensa ce tarbiya. Ko ba ta gaya Shehu Shehu. Mijinta Sese shi ne Shehu a wurinta. Shehu take ce masa. Saboda ɗiban ruwa da Aliyu Sisa yake yi ne ya kai matarsa ta yi wanka ta dafa abinci da ta sayi kanta sai da jini izuba. Aka ce ya dawo da sa tulun nan, ya ce a nan Shehu ya masa izini. Sai ya tana ganin girman sai ya ji don ba Shehu ne ya yi ta ba. Ya tashi da kanwan nama wata rana ta tafi kasuwar Madina don ta so masa nama, sai aka fara jifanta. Babban Shehu aka ji mata ciwo sai kuka. Aka dace Shehu iya gari shekara 75 a duniya, amma shekara 50 ya yi a waje, shekara 25 ya yi ta a gida, amma shekara 50 ana kai aiki duniya. Amma ko kai aka ce a kiru ka zauna komai da komai a ma na abinci da komai da kake buƙata a duniya, ka bi 'ya'ya 77, ka san ba ƙaramin aiki ba. A ce ake ka cika sha kai komai an ɗauke ma, amma ka bi 'ya'ya 77, ƙaramin lamari ne? To 'ya'ya 75 ya mutu ya bari, amma kuma ya mafi a ciki. Ga Batula na same ta a Sokoto ɗin. Hakika na same ta a Sokoto, ita ba ta san Shehu ba, sai ba Shehu ya bar duniya aka haife ta. Su biyu ne. Ta samu Shehu tana kuka, ita me yasa miki faɗi ma? To wallahi ka ga na tafi sowa Shehu nama ne, kuma kawai yara sun ga jifa na, kaga sun ji min ciwo. Akan nama? Ita akan nama, ita akan nama. To daga hannu sai da miki addu'a. Nama sai an zuke shi a juji a Madina ta Kaula. Yau gashi Madina ɗoyi take yi. Saboda zubda naman ya yi yawa. Saboda cin nama ma su ba su cin kayan ciki. Ba su da kai da kafa. Amma ganin wasu a sai ga mota ta sai ta babu tuwa zai so kayan ciki. Ya ga mun koshi ba kenan. Ayo wala wala sun zai so kayan ciki. Amma su ba cin kayan ciki. Yau ga nama a mutum sai ka bashi. To aka ce bin Amal zai shigo Madina Shehu. Tun a zamanin da babu kuɗi sosai, sa 50 yanka. Sa 50 ya sa aka yanka masa. 50. Kuma yasa aka yi rumfa ta bukka. Amma magana Malam Aminu, ka san magana malamai ke zaci da ita da yawa. Ka san Madina ta Kaula akwai ƙofa. Bin Amal da ita san makaula zai shiga Madina, ya zo ƙofar Madina sai ya birki. Sai ya ce a je a gaya wa Shehu ya zo ƙofar Madina ta Kano zai shigo yau. Iya nufin Shehu ya zo ya turo shi. Shi kuma Shehu da mulki ya sai motsa.
Tarani murada la muridan wa innani liyal mulku wa tasrifu fil Mustafa mawa. Can ba ya je awa wajen 7 an ƙi ganinsa ba, saboda ƙarfin kuɗi kuma ce za a zo a gaishe. To shi sai yake shi ya ce ku gaya masa maganar ma dai game da malami sai ana iya mata ruwa ba ta faɗa ba, Allah ba ta faɗa ba. Saboda kawai muna kamar da malami faɗa, ai nasi ya faɗa. Magana ya ga sahabbai, tunda akwai ammawa a sahabban, akwai kasawa, akwai fatar kasati, haka mutane suke. Yasa yake cewa kallimun nasa bi qadri uquli. Kullum ka dinga ƙoƙari kana yin magana da mutane daidai hankali. To amma kuma ga zamani ya zo, ko abin da gida ma yake ko maganar ma ta kaka ita ya ɗauka ake, ko da kawai ɗauka ake kawai ga sai Ibrahim sun ɗora. To kaga wannan ya isa haske. Aka ce Shehu bin Amar ya ce ya zo ƙofar mutum ta kaula ya sha sai ya ce ku je ku gaya masa ni ɗin nan ba bawa masa. Na biyu, ku gaya masa ba bawa Shehu Tijjani ba.
Barham. Yes.
Ai matsala haka na ke ita ce sauka sai ya ɗauka kuma kada kuma kai ta shafa. Ai matsala ita maka suka masa da yake bayan cikin falo ba matsala da kansa. Faɗi ma ƙasa tana cikin ɗaki wa ɗaki cikin dare sai yake jin kusa a ɗakin, sai ce wa yake motsi a cikin ɗakin nan ne ta maza? Ta ce Faɗi ma ce. Sai ma ke ce wace ce Faɗi ba? Ta ce Bintu Muhammad. Sai ce waye ko Muhammadu? Ta ce to kuma sai a sa kuma shi da faɗa a shi da faɗa wane ne Muhammadin ba shi ma ba shi ba. Ai ilimin gaske ne.
Subhanallah. Illallah.
Da saka shi ne bayan kayan masa karamar lahira. Muga ce nauyi, amma dai gasar shi ya aike dole ne. Aka sa bin Amara a ƙofar Madina tsaye. Mun je mun samu Shehu, mun samu bayan ya sun masa bayani, amma ga abin da ya faɗa. Ana gaya masa da to na fahimce shi. Shehu Ibrahim ya ce to an tara taro, ga bin Amar a zaune, ga Shehu Ibrahim a dama. Ya ce kusa yau ni ne zan tarjama ni, kuma za mu tarjama mi don kowa ya gane da wani ba larabci ba. Mata ta jiya ko shi take tambaya ta wasu ga ina aka maka dawo turanci suke yi. Na ce wallahi wani ba kuma longa fara ake cewa longa me ake cewa yaran su kamar longa me ake cewa, wato yaren da ne su Faransa ne ba Ingilishi ba ne ko? To ba za yi magana da Faransanci ba, sannan ba za a yi larabci ba da kyau, da wani za a yi don kowa ya gane. Idan ka zo kawai na kace kowa za ka buga turanci ma wani aika cuce shi, to ai bai face ka so da Allah ko a Kano ka ce za ka yi magana da turanci tun fitowa ka ce a ga wasu ba su to amma ka ce za ka buga da Hausa ba, ai kowa zai gane ko. To Shehu Ibrahim ya tara taro, bin Amar ya fara majalisi, Shehu ya fasara da majalisi ya yi zafi, Shehu sai miƙe ya ce jama'a, ina taya ku murna, ina taya ku farin ciki, gode wa Allah yau a wannan wurin abun mamaki da sha'awa, Shehu Tijjani ne yake majalisi ko manzan Allah yake fasarawa. Shehu Tijjani yake majalisi, amma abin sha'awa manzan Allah yake fasarawa. Kaga bisa zan dawo a shekarar da 14 abin da shi zo da shi bina farko da shi wani wali ko kuɗi da za a zo da abin da shi zo da shi a ce shi ya ƙarshe Hasan al-Basri ne da shi ko Maliku ibn Dinari ko Ahmadu al-Badawi Ko Imamu na Shazin, ko ba alkulul kai, ko Imamu Junaidu shekara